أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا أفرج علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله, والصلاة والسلام على رسولنا وحبيبنا محمد الذي جاء بالقرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. ثم أما بعد, فالسلام من الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Gashi bisa yardar Allah da kuma ikonsa, ya so ya yarda ya aminta ya sake haɗa mu a wannan masallaci mai tarin albarka wanda aka saba tunatar da mu dokokin da Allah ya tanada a cikin littafinsa mai tsarki Alƙur'ani. Fata abin da ake karantar da mu yau da kullun Allah ya sa ya zama mai amfani a gare mu duniya da lahira. Yau ita ce ranar Talata, 16 ga watan Zulhijja, hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam tana shekara 1442, wanda ya zo daidai da 27 ga watan Julai, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam tana shekara 2025 ko da ɗaya. Idan mu manta ba, in uwa, muna karatu na cikin Suratul Mulk. Karatunmu da ya gabata jiya mun kwana a cikin shafi na 562, a kuma ƙarshen aya ta 5, faɗansa madaukakin sarki: walaƙad zayyana sama'a ad-dunya bi masabiha wa ja'alnaha rujuman lish-shayatin wa a'tadna lahum 'azaba as-sa'ir. Wanda ayi wasa ƙarfi ko Allah ta'ala za mu tashi kan doron aya ta 6: walillazina kafaru bi rabbihim azabu jahannam wa bi'sal masir, insha Allah. Allah rahma ina lafiya, masha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير.
Har ma.
إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور. تكاد تميز من الغيظ. كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير؟ قالوا بلي قد جاءنا نذير.
Na'am. Me ya faru?
فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير.
Kuma.
وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير.
Na'am.
فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير.
Na'am.
إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير.
Allah ya saka da alkhairi. ‘Yan uwa, muna cikin Suratul Jin. Jiya mun ji yadda Allah ta'ala nuna mana ainihin ƙudura da isa irin tashi. Suratul Malik ko ba jin ba? Ba mu kai ga jinnin ba tukuna. Eh, muna cikin Suratul Malik. A jiya mun je da Allah ya nuna mana ainihin isa da ƙarfin mulkin shi, irin yadda ya halicci abin da ya fi komai ƙarfi shine mutuwa, wanda duk ƙarfin mai ƙarfi in aka ce mutuwa ta zo to kuma shikenan ƙarfinsa ya ƙare. Ta hanyar wannan mutuwar Allah ke tankwara duk wanda yake so. Mun ga kuma irin yadda ya halicci su kansu sammai suka zama guda bakwai.
Ƙasa ma ta zama guda bakwai. Sa'annan ga rana, ga wata, ga taurari, dukkaninsu Allah ya sanya su su zama fitila. Sa'annan a lokaci guda taurari suna matsayin makaman da ake jefe shedanu da su a duk lokacin da suka so su yi ta'addanci ko su ƙetare iyaka. Bayan mun ji wannan, Allah ta'ala ke gaya mana to kowa ya tantance ya gane cewa walillazina kafaru bi rabbihim, lallai dukkanin waɗanda suka kafirce ma dokokin da ubangijinsu ya shimfiɗa musu, to ya kamata su gane cewa suna da azabu jahannama, azabar jahannama ita ke jiran su. Allah kama na tsari. Wa bi'sal masiru, kuma tur da makoma ta kasance jahannama. Dan uwa a ce ka kare rayuwarka ka tafi jahannama, kai Allah kama na tsari. Idza ulqu fiha, Allah ce duk lokacin da aka jefa su a cikin ita wutar, sami'u laha shahiqan, za su ji tana wani ruri da raki da rugugi da hargowa. Wahiya tafuru, tana tafarfasa Alaji, yadda ka san idan ka ɗora tukunya akan ruwa ko akan wuta, ka saka ruwa sai ka zo ka jefa ɗan wake ƙwara uku a cikin ruwan da ke tafarfasa, yaya yadda zai dinga juya, za ka ga ana jefa shi, a jefa shi na jefa na jefa nan, bai da inda zai samu tabbata. To haka ɗan wuta zai riƙa yin tambulan a cikin wuta. Amma da zai kasance ɗan waken yayi yawa da yawa, za ka ga me ya danne ta yadda ba zai iya zabalbaka ba yadda yake buƙata. Amma idan kasance ɗaya ne ko biyu ko uku, za ka ga da gudun tsiya yana sama yana ƙasa yana jujjuyawa nan. Allah ce irin hakan nan tafuru, haka za ka ji wuta tana yi, tana tafarfasa. Hatta idza jaa amruna wa farat tanuru, ko fara farat, ka gane ai, farat tafuru takadu. Allah ya ce wutan nan tana dab tamayyazu, ta kekkece min al-ghayz, saboda tsabar bakin ciki da fushin da take akan wanda aka jefa cikin ta. Allah ka sa ba mu ba ne. Kullama kaji wannan na nuna maka ba lokaci ɗaya haka za a yi ta yi har sai an cika wuta. Kullama ulqiya fiha fawjun, duk lokacin da aka jefa wani taron jama'a, wani garken jama'a, shine fawj, jam'insa shine afwaj, jama'a jama'a, fawjun, hadha fawjun muqtahimun ma'akum, kaji ai fawj taron jama'a. Duk lokacin da aka yayo wani yayi, aka ebo wata kamfata, aka jefa fiha a cikin ita wutar, gabanin jefa su sa'alahum khazanatuha. Kaji khazana jam'u khazin, khazin, qatil, qatala, qatil, khazin mai tsaro, khazana matsara na jahannama za su tambayi 'yan wuta tambaya irin ta cin zarafi, tambaya irin ta cin mutunci, tambaya irin ta wulakantarwa da tozartarwa. Za su ce da su alam ya'tikum nadhirun, ashe mai gargaɗi bai zo maku ba? Kamar yanzu mutum zai zo zai shiga gidan yari, he wanda ke tsaron gidan yari ce ashe ba a ga maka laifi ba kyau ba? He ka ce na gode, na ji daɗi da nasiha. Shin yanzu wannan nasiha ya maka? Wannan maganar da ya maka sai ta hubukanta maka rai fiye da wancan hukuncin da aka yanke maka. Sa'alahum khazanatuha, matsara wuta za su tambayi yan wuta cewa alam ya'tikum nadhirun, ashe malan nadhiru bai zo maku ba? Awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wa ja'akumun nadhiru, ashe ba mu rayu da ku a doron ƙasa ba irin gwargwadon yadda mai wa'azantuwa ya kamata yi wa'azantu, kuma ma mai gargaɗi fa ya zo ya muku gargaɗi ba ku yadda ba. Alam ya'tikum nadhirun, ashe mai gargaɗi bai zo ba? Wane ne mai gargaɗin? Shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi idnihi wa sirajan munira. Shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam nadhiru ne, shi nadhirun ne kuma mubinun. Alam ya'tikum nadhir, ashe dan sako mai gargaɗi manzo bai zo maku ba, ya gargade ku liqa'a yawmikum hadha, haduwar ku da wannan wuni naku na yau ɗin nan. Qalu, ‘yan wuta za su ce bala, tabbas qad ja'ana nadhirun, mai gargaɗi ya zo. Amma khatar ɗin da ya faru shine fakazzabna, mun ƙaryata saƙon da ya zo mana da shi.
Wa qulna ma nazzala Allahu min shay'in, abin da ma muka ce shine Allah bai saukar da wani abu ba, kawai ƙarya kuke yi. In antum illa fi dalalin kabir, ku din fa ba ku kasance face kuna cikin bata babba, bata wacce take babba. Mana da dan saƙon ya zo ba mu karɓa ba, ba mu yi imani ba, ba mu yarda ba, kai balma muna kallon mai mana wa'azin a matsayin ɓatace. Kuma haka fa ake hayyo fa, wanda duk ka zo kana masa nasiha yana ganin cewa ka saki layi, wai shi abin da yake gani kai ne a karkace, shine akan daidai. Allah ka ƙara tabbatar da mu kan daidai. Wa qalu, ‘yan wuta za su ce laukunna nasma'u, inda dai a gidan duniya mun kasance muna ji ji amma na fahimta, ba mutlaƙin ji ba. In dai ji ne na zahiri to ai suna ji, amma ji na fahimta ba su ji ba. Laukunna nasma'u, da dai a ce muna ji ji irin na fahimta, au na'qil, ko muna da hankali, hankalin da zai ganar da mu daidai da aka san daidai. Suka ce kai ma kunna fi ashabis sa'ir, da ba mu samu kanmu daga cikin masu ƙonuwa da wutar sa'ira ba. To amma matsalar shine jinmu bai amfanar da mu a duniya ba, hankalinmu bai amfanar da mu komai ba, sai muka zama tamkar dabbobi. Kai balma dabbobi sun fi mu hawa daidai, don su ba masu dora musu takalifi ba. Mana babu tilasti akan dabbobi cewa sai sun yi daidai ko a azabtar da su, babu wannan. Kai dai ɗan Adamu da kai aljani, ku ne aka kallafa mawa, ku ne saƙalan, eh, ku ne saƙalan, sanafrugu lakum ayyuha saqalan, ku ne dai za a tambaya ranar gobe kiyama. Allah ka sa mu iya karɓar tambayar daidai. Allah ce a wannan ranar fa'tarafu, sun yi i'tirafi, fa'tarafu sun yi iqrari, fa'tarafu sun yi furici bi dhanbihim, da laifin da suka aikata, su da kansu sun yadda sun yi ba daidai ba. A wannan ranar to za a ce fasuhukan fasuhukan fasuhukan, nisa da nisanta ya tabbata li ashabi sa'ir, ga dukkanin ma'abota ƙonuwa da wutar sa'ira. Allah ka saba mu ba ne. A lokaci guda Allah ce innal ladhina yakhshawna rabbahum bil ghaib, lalle waɗanda suke jin tsoron ubangijin su a fake, Allah ka samu ne. Lahum maghfira wa ajrun karim, Allah ce suna da rufe laifi da kuma lada wacce take ta mutunci. Allah ka mutunta ladar mu. Sai Allah ya ce mene game da bayinsa? Allah rahma.
وأسروا قولكم أو جهروا به إنه عليم بذات الصدور.
Na'am. Haka.
ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور.
Na'am.
آمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور؟
Na'am.
أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير؟
Allah cika lada. Allah ta'ala ce mun ga kuna ta kus kus kus, a ɗan keɓe a je can a tattauna, wannan ya ja wannan su yi nan, wannan ya ja wannan su yi nan, wannan ya ja wannan su yi nan. Kasan da an yi karatu wanda aka ji kayya kayya sai kaga da an kagara ma ake a tashi, wannan ya ja abokin tattaunawarsa, wannan ya ja abokin tattaunawarsa, wanda ya rasa wanda zai tattauna sai ya kira waya, ka ji abin da aka ce, an ce kaza, an ce kaza, an ce kaza. Allah ce to ba wannan ba. Wa asirru qawlakum, ku asirta maganar ku, a wijharu bihi, ko kuwa ku fitar da shi ƙarara, shi duk ɗaya ne a wajen Allah. Innahu ya'lamu al-jahra min al-qawli wa ya'lamu ma taktumuna, wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa, sawa'un minkum man asarra al-qawla wa man jahara bihi. Shi fa Allah ba bambanci a wajensa, da wanda ya ɓoye da wanda ya fito fili duka ɗaya ne. Wa sirru qawlakum aw ijharu bi Ku asirta maganar ku ko ku bayyanar da ita, innahu alimun bi zati sudur. Shi fa Allah masani ne game da abin da kira za suka kunshe. In tambaye ka me ƙirji ya kunshe? Eh, zuciya ce ƙirji yake kunshe da ita. To ita kuma zuciya mai ta kunshe? Dukkanin bayanai da sirrika Allah ya sani. Idan Allah ya tashi yana magana kan zukata sau da yawa sai ya aje zuciyar, sai ya ɗauko matattarin zuciyar, shine mai ƙirji, sai a kira ƙirji, tare da cewa ƙirji yana kunshe da wanda ke kunshe da bayani ne. Haƙiƙanin bayani yana cikin ina? Yana cikin zuciya ne. Me ko Allah ya ga maka ya samu da ke cikin zuciyarka, sai ya ce maka a abin da ma ke ɗauke da zuciyar Allah ya sani, ballantana abin da ka saka. Dan uwa, ka gane shi Allah sunansa Allah, kuma wannan suna na Allahu babu mai irin wannan suna. Kuma a matsayinka na kai bawa, to duk lokacin da zaka aikata wani aiki, to ka hararo mai wannan sunan Allah wanda babu tamkarsa, sai ka ga shin daidai ne ko aka san daidai. Idan daidai ne kai, in ba daidai ba ne, to duk inda kake ganin ka je a duniya don ɓoye ma wani kare ganka, to shi Allah da yi ka yana ne yana ganin ka. Ba abin da za ka ɓoye wa Allah ɗan uwa face shi Allah ya sani. Sai Allah ke ga maka ala ya alamu man khalaqa. Shin wai a ce wanda yayi halitta bai san abin da ya halitta ba? Allah fa shi yayi bayi, amma a ce bai san sirrukan da suke kunshe da su ba? Wallahi Allah ya san komai. Kai, wa huwa al-latiful khabiru. Allah shine mai taushin baiwa kuma mai baiwa bayinsa labari. Allahu latifun bi ibadihi yarzuqu man yasha'u. Latifun bi ibadihi yarzuqu man yasha'u wa huwa al-latiful khabir. Kai ta ya latifu ya latifu ya latifu ya latifu ya latifu 129. Kai, ai shi al-latifu sunan Allahu ne, kamar da al-azizu sunan Allahu ne, al-ghafuru sunansa ne, ar-rahimu ma nasa ne, al-wadudu ma nasa ne, ar-razzaqu ma nasa ne, al-matinu ma nasa ne. Ka gane ai. Saboda haka ka tantance wane ne ko menene buƙatar ka, sai ka kira Allah da daidai wannan sunan. Ka gane ai. Ka san shi dai Allah almuntaqimu ne, azizun ne zuntiqam. To ba ta yiwa kuma ka zo kai ta kira ya muntaqimu, alhali kana buƙatar kuɗi. Ka gane ai. Ya muntaqimu? A'a, yau me hada harkar kuɗi da muntaqimu? Ka gane ai. Sai dai idan wani ne yake zaluntar kai, ka kira ya muntaqimu ya ɗaukar maka fansa. Shi ma ba ya kwato ma kuɗin mai murƙushe shi kake nufi. Amma in dai ya kwato kuɗi ne, to ba haka ake yi ba. Ka gane ai. Idan kuɗi gare ka hannun wani kake so su fito, to ka zo ka same mu. Insha Allah ta'ala ka fara fito kuɗin mu su fara fita ta ɓangaren mu. Ka gane, idan suka fito ta nan, to can ma insha Allah za su fito. Eh, Allah ƙara ganar da mu. Shi Allah yana da sunaye, sunaye mabambanta. Sunayen Allah suna nan. Allah ya ga maka yana da sunaye, walillahi al-asmaul husna fad'uhu biha. Yana da sunaye kyawawa, ku roƙi Allahu da waɗannan sunayen. So da yawa wani in ya ji an ce ya latifu, ya ga cewa kamar ba Qur'ani ba ne. To ya latifu a cikin Qur'ani take. Allahu latifun bi ibadihi yarzuqu man yasha. In kace ya latifu, kana nufin ya Allahu ne. Wa huwa al-latifu al-khabiru. Allah shine mai taushin baiwa kuma mai ba da labari. Allah ka tausasa mana, Allah ka tausaya mana, Allah ka sassauta mana, Allah ka sauƙaƙa mana, Allah ka rangwanta mana. Ya Allah ka ƙara kawo mana sauƙi da mafita. Amma dai ana cikin wani hali da yanayi. Ana cikin wani hali da yanayi. Jiya ba wuni aka ana ruwa ba? To jiya masu matan ma wasu da yawa sun wuni da yunwa. Masu matan malaji. Kuma abin da zai baka mamaki, hatta masu abinci jiya sun yi jumbu, ko sun yi jibgaro, ko sun yi kwantai, ko ya yi jibgaro. Kasu abin da ya faru?
Ai galibi wasu sai sun fita su nemo abin da za su cin, ba su samu fitan ba. Lebura ya fita da kayan aikinsa ya kwale, an fara ruwa. Dole ya tsaya ya fake in ya ga ruwan na abin nan ne, in ruwan ba na abin nan ba ne dole ya dawo gida. Kai kuma matsayinka na da ka aika leburori shikenan yammaci na zuwa sai ka je ka biya su kuɗin sallama. Ba su yi aiki ba saboda ka babu sallama. Ya Allah, Allahi ‘yan uwa mu ƙara tsananta addu'a, mu ƙara dagewa da addu'a, mu ƙara jajircewa, mu ƙara miƙiya, mu faɗa wa wanda ke jin kukanmu shi kaɗai wanda shi ne Allahu. Duk wani wanda za ka gaya ma kukanka bai kai Allahu ba. Amma dai ana cikin hali, ana cikin yanayi. Jiya ruwan nan da aka yi to masha Allahu, tabarakallahu. Amma muna roƙo Allah ka ba mu daidai hankalinmu, daidai imaninmu, daidai da za mu iya ɗaukewa. Idan aka ɗan yi ɗan sha, ya kuma a ɗauke sha, ka gane yayi. Amma dai jiya hatta malam Kabir gashi nan tun da ya fito karatu da safe nan bai koma gida ba sai dare. To ai ana nan cikin masallaci aka fara ruwan ko? Ana karatu da safe. Ji kake kamar ya ɗauke, kamar ya ɗauka, kamar ya tsauta, kamar ya, amma shiru kake ji, ma ƙara farashi yake. Ruwan bai ɗaga ba sai wajen ƙarfe 5 na yamma. To ƙarfe 5 Alaji malam kuma ya fita ya tafi gida kuma kambara kuma ya dawo. To kaga ina abubuwan da muke faɗa muku cewa duk wanda aka ce ya ware kansa don hidima wa masallaci to ka ƙyale shi da Allah da ya yi shi. Abinda kawai zaka iya masa shine ka taimaka mashi da abin da Allah ya hore maka taimaka masa. Duk abin da kaga an bayar ko an tara an ce wannan dan Allah ne, in dai dan Allah ka bayar to ba ruwanka da abin. Ba ruwanka. Kawai an ba Allah eh to abin ma Allah ya yi aiki, masu yi ma Allah aiki su yi aiki da aikin Allah. Kawai illa iyaka. Dan ce wannan na Allah ne aka ce wa alamu annama ganimtum min shay'in fa anna lillahi, kuma sau ina za a je a samu Allah a bashi nashi. Ai dai ka ba da fi sabilillahi ka ki ko ka so ba sama za a harba ba, ko sama aka harba ya dawo ƙasa. Dan bakin ciki mu din dai mu za mu ci ma yadda ka iya. In dai za ka bayar kuma ka bayar dan Allah to ka haƙura kawai. Ka ba wa bayan Allah haƙƙin Allah su ci dan Allah, su ƙara maiƙo, su ƙara ƙiba, su ƙara ƙoƙari. Kai ma ka yi dan Allah, ta hanyar haka sai ka samu lada. Wallahi ‘yan uwa, ina mai ƙara jaddada mana, wani lokaci nukan yi magana wani heji ta kamar gata nan dai, kuma gata nan dai. Mu fidda ganin ƙyashi, mu fidda ganin ƙyashi. Babu abin da ke motsawa duniya ne in ba kuɗi. Kaga kuɗi in ba su, kai ko mutuwa aka yi, farkon abin da ake fara nema shine kuɗi. A yi sa'a kai ko gida ka mutu ba asibiti ya nemi kuɗi. Ballantana uwa uba a ce asibiti sai an nemi kuɗin da za a biya motar da za ta ɗauko ka ta kawo ka gida, sai an biya. Idan aka zo gida, likafani kuɗi ne, masu ginin ramin kuɗi ne, itacen da za a gita ko tuka ne kuɗi ne. Ka gama abin da ba kuɗi. In an dawo za a nemi abin da za a ci. Ana iza wuta, ana hawaye, ana kuka. Ƙila haka ne. Ana yi ana kuma ana Alaji Alaji ana cin shinkafa. Ba kuɗi ba ne? Kuɗi ne. To ‘yan uwa, don girman Allah mu taimaka ma ‘yan uwanmu da rayuwarsu su ci kuɗin nan ba sai sun mutu ba. Mu kawo buhun shinkafa mu aji. Ihu bayan hari. Yunwa ta kashe shi bayan ya mutu kuma ka kawo buhun shinkafa ka aji. Kafin su mutu mu agaza musu ‘yan uwa, mu taimaka ma ‘yan uwanmu. Wa ta'awanu alal birri wattaqwa. Duk tunaninka ina ga maka wallahi mileage din yadda yake tafiya ya wuce tunani mai tunani. Kuma abin da yasa nake faɗan ko nake maganar, kafin ka san matsala ta mutum biyu ko uku, insha Allah ni na san ta mutum 20. Kafin kowa ya tunkaro inda kake ne ake fara tunkara, malam matsala kaza, malam damuwa kaza, malam yanayi kaza, malam abu kaza.
Shi yasa muke cewa 'yan uwa ku taimaka. In tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Ba sai wanda ya roƙe ka zaka bai ba, a'a, wanda bai roƙa ma ka gane alamar buƙata a wajen mabukaci. Sannan ka bayar dan Allah, ka bayar dan Allah, ka bayar dan Allah. Kuma akwai waɗanda su ko ƙaya bata soka ba akan wannan matsalar da ake ciki, ba su san komai ba, ba su san damuwar komai ba, a'a, suna cikin ni'ima da walwala da yalwa. To ire-iren waɗannan su ji tsoron Allah, su tausaya ma waɗanda ba su da shi. Ka tuna lokacin da ba ka da, yaya kake ji? ‘Yan uwa, a taimaka, ‘yan uwa, a agaza, ‘yan uwa, mu baiwa junanmu tallafi da agaji, mu taimaki kanmu da kanmu, mu agaza ma kanmu da kanmu. Naka sai naka, naka sai naka. Ka taimaka ma kanka, ka taimaka ma ɗan uwanka. Waɗannan da ke cewa fi sabilillahi suna neman ku ba da guzurinku ne a kai ma ahalinku. Ku ba da guzuri. Saƙo, akwai mai saƙo a kai ma ahalinsa? Wallahi duk wanda ka ba kai tsaye ka ɗora a hannun Allah ne, a hannun Allah ne. Ya ayar take cewa, alam ya alamu anna Allah huwa yaqbalu tawbata an ibadihi wa ya'khudhu sadaqati. Ashe bayi ba su san cewa shi Allah shine ke karɓan tuba daga wajen bayinsa ba? Sadaka ma in ka bayar Allah ne ke karɓa, Allah ne ke karɓa. Karka kalli wanda ka ba, ka kalli Allah kawai. Kuma karkare na abin da zaka bayar, a'a, kare kalli wanda zaka ba, shine Allahu. Allah dai, Allah dai, Allah dai, Allah dai, Allah ka sa mu yi dan kai. Muna da abun ba mu da shi ba, sai dai me imaninmu da tausayinmu ne ya karanci, jin ƙayin ya yi nisa. Yanzu tsabar keta da mugunta, wani matarsa ma bai iya ciyarwa, matarsa ba zai iya ciyarwa, ina ga ɗan da ya haifa. Yanzu ran nake jin wani abin nan, wai wani bawan Allah ya zo malam, matar yunwa take ji gaga, ba abin da za a ci. Ya tashi ya ce to bari ya je abin nan, ya je ya nemo, ya je ya dan zaga, ya lalubo, ya lalubo, ya samu. Wai da ya samu Alaji ya siyo gungunin madara pik da ɗan mahaɗi, ya zo ya hau gado ya zauna, ta fasa mai madara ya cinye wancan abin, sannan aka fasa mai madara ya shanye. Kaga me za ta sare? Akwai saura ko? Wallahi aka waye gari wai wannan abin da ya shigo da shi wallahi iyakasa kenan. Ya ci ya cinye saboda tsabar rashin mutunci, so tsabar rashin imani da rashin tausayi da rashin hankali, kamar wasa fa wallahi iya kuɗin kenan ya kashe ya siyo wannan abun. Ita ko ta ce me za ta yi in ba ta tafi gidansu ba? Matsala ce ta kama ranar wani abu ne ce wani ai wauta ce da ganganci. Aka ce malam kenan da aka kai ma wata ƙara da ban sanya za ka yi ba. Na ce abin yake wai aka karanta mana ce wallahi in aka zo wuri na ko Allah ɗaya mun bashi kashi. Bulala za a masa Alaji, a zane shi raɗam raɗam a bulale shi. Ai da haukan mahaukaci ya san bulala ai. Da haukan mahaukaci ya san bulala. Idan ta masa rashin hankali a gwada masa ya zo gidan. A zane shi raɗam a mashi ta wancan mahaukacin da ke dukan mutane. Kawai a lungu ya shige lungu da ka zuciya kawai ci gaba da zumawa bulala. Dole ka fita da gudu. Ran nan wanda ya fi shi rashin hankali da ya gane ya ce bari kuwa, ya riga shi shiga kwanar da zabgege bulala shi. Ilali zai tsaya mahaukacin nan na zuwa daidai zai shiga ya ci gaba da sauke mai lodi. Ya ci gaba da bashi kashi Alaji ya fita da gudu. Alheri ya tare hanya da ya ga za ka zo ka gita ce in kakka isa wurin akwai mahaukaci wurin. Akwai mahaukaci na nan. Shi ranar ya warke. Ka gane ya warke saboda akwai mahaukacin gaske na can wurin. Wallahi wasu sun waye gari matansu ma ba sa tausaya musu.
Akwai rashin imani da tausayi ka shigo da abinci a gidanka, ka buɗe nama gaban 'ya'yanka da matanka ka cika hana kowa. Wallahi akwai masu waɗannan mazan, akwai masu irin wannan mummunan halin. Idan an matsa an matsa ya ɗauki yanka ɗaya ba 'yan yaran, ita ma uwar in ta matsa ce an shi da Allah kake cinye ni. Sai an gyara mu'amala ta mu, sai mun kyautata ta, sai mun gyara. Ai alal aƙalli ko ba komai in ka shigo da nama ka bayar a kasa, ka dai san ka san diye da za a yi naka sai ya fi yawa. Ai duk ka ƙyale yara, ka san wani yaro kullum in aka kasa ya gana uban shi ya fi yawa. Ya ce wai mama, wai mama, wai mama, wai me yasa kullum in aka kasa wai ka san baba ya fi na kowa yawa? Aka yi sa uban naji ya ce don ubanka ni ke kawowa. Shi ni ke kawowa. Eh, ni ke kawowa. In kuma za ka je ka kawo, ka je ka kawo. Kai mai aka sa maka naka yi yawa. Ka gane yayi. Eh, ni ke kawowa. To wannan shine ka'ida, wannan ita ce shari'a. Amma mutane sun zama mugaye, sun zama azzalimai, sun zama macuta. Wallahi wani sai matar ta yi abinci ya zo ya ce ta zo mashi. Allah sauwaka, Allah ka tausaya mana, Allah ka sauƙaƙa mana. Wa huwa al-latiful khabir. Allah shine mai taushin baiwa kuma zai baiwa kowa labarin abin da ya aikata. Allah ka samu aikata daidai. Huwa allazi ja'ala lakumul arda zalulan. Allah subhanahu wataala shine wanda ya sa maku ƙasa, ya halitta maku ƙasa ga ta nan a hore. Allah ya ce famshu fi manakibiha, ku taka kan kafaɗinta ku tafi. Alaji kafaɗa. Kai yanzu kana zaune, duk wanda ya zo tsallaka kafaɗarka sai ka ji me? Sai ka ji ba daɗi, ka ji an rena ka. To ina ga wanda ya zo taka kafaɗar? To ƙasa ga ta nan baiwa ce ta Allah. Allah ce ku taka kafaɗunta. Manakib jam'u ne na mankib. Me mankib? Ita ce kafaɗa. Ka sana cewa ka ɗaga hannu har zuwa mankibaihi ko? Har zuwa, har zuwa, har zuwa. Eh, ya ka ce har zuwa larabci ne. Kai ba haushe ka ce me? Har zuwa. Mankibaini, mankibaini shine in ka ce mankib kafaɗa, in ka haɗa da wannan mankibaini jami'in sai ya kasance mene? Manakib. Famshu fi manakibiha. Allah ce ku taka kafadun ƙasa ku yadda kuke so akanta, saboda tsabar horewar da Allah ya maku. Wa kulu min rizqihi, ku ci daga arzikin Allah, amma dai ku gane wa ilaihi nushuru, komai daren dadewa matattara baki ɗayanta matara zuwa ga Allah ne. Za a tattara ku a mai da ku gaban Allah ya ba wa kowa labarin aiki ne aikata, in ma khairan fa khairan wa in ma sharran fa sharra. Allah ka samu ga alkhairi. Allah ya ce a amintum, shin yanzu kun aminta man fis sama, wanda ke sama da ku, an yakhsifa bikumul arda, ya kisfe ƙasa da ku? Kun yadda Allah subhanahu wata'ala ya kisfe ƙasan nan da ku? Fa idha hiya tamuru, mara yamuru kenan, sai ga ƙasa tana famfarawa da gudu. Yanzu kai ka so a ce kana tsaye kawai ka ƙasa ta zuƙaƙa da gudu, yaya akwai natsuwa? Ba natsuwa. To idan Allah ya so fa wallahi ƙasar nan za ta yi buɗawa kowa ya shige ƙasa alaji. Ba wai wani abu ba ne da ya wahala. Da an ce kun, kafin ya ɗaura nun an ƙare ai. Am amintum, ko kuwa dai kun aminta man fi sama'i, wanda ke sama da ku, an yursila alaikum hasiba, ya aiko muku da tsakonkwanin bala'i, iska wacce take tattare da tsakonkwani ko tsakoyi. Allah ce fasata'lamuna kaifa nadhiri, da sanu za ku gane yaya gargaɗi na yake ga waɗanda suka ƙi jin gargaɗin. Sai Allah ya ce mene gaba? Allah rahma, wala qad kazzaba alladhina min qablihim.
ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير.
Na'am.
أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن
Kuma
بكل شيء بصير.
Na'am.
أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور.
Na'am.
أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور.
Bal Jazakumullahu khairan. Allah ta'ala ce wala qad kazzaba alladhina min qablihim. Haqiqa al'ummomin da suka gabaci al'ummaka sun ƙaryata manzannin da muka aika musu. Amma fa kaifa kana nakiri, musu da suka yi da manzannin da na aika masu, yaya hakan ya kasance? Bai masu kyawu ba dan ya halakar da su ne. Awalam yaro ila tsairi, Allah ya ce bayi ba sa dubawa zuwa ga tsuntsu mai suna tsuntsu ko tsuntsaye masu suna tsuntsaye, fauqahum sama da su, safatin, gashi ne suna tafiya cikin sahu sahu. Kawai kaga tsuntsu ya miƙe fuffukensa Alaji sha yana ta tafiya. In ka ce buga fuffuken ke tafiyar da shi, gashi ya tsaya cik, amma kuma yana tafiya. Idan kuma wani juyin ya yi juyi, wa ya ƙabidna, sai su yumke fuffuken. Lokacin da tsuntsu ya matse fuffukensa ka ce zai faɗo, sai kaga ya cilla da gudun masifa Alaji. Wallahi gudun da yake yi lokacin da ya rimtse fuffukensa ya fi gudun da yake lokacin da yake bugawa. Duk lokacin da shaho yake so ya kawo hari, irin wannan suka yake Alaji, ya matse cif, sai dai ka ji yub ya yi sama. Kuma in ya tashi ɗaukar fa, ko da cikin ruwa yake so ya ɗauki fi, haka yake yi fa. Wani lokaci za ga sai kanshi ya shige duka kai shi kanshi ma sai ya nitsa cikin ruwan. Da yake shi yana gani, Allah ya hore masa ido. Kifi a cikin ruwa yana kallon shi, kuma yana can sararin samaniya. Haka zai saita daga can alaji, kawai kaga ya sadaro. Da ya nutse cikin ruwan na lokacin da zai yi sama, kawai sai dai ka gan shi a kafafunsa kawai alaji ya yi sama da shi. In ba Allah ba. Kuma lokaci kifin da zai ɗauko ya kaga ya fi shi nauyi. Da za a auna su a kilo, a ɗora shi wannan shahon a kan kilo, a ɗora kifin da ya ɗauko a kan kilo, shi kifin ya fi shi nauyi. Eh mana da gashin da kuma duka auna, wannan kifin ya fi shi, amma kaga ya ɗaga ya yi sama da shi. Wannan shi ke gwada maka ƙudura da iko irin na Allahu. Wato ko wallahi da za ka zauna ka kalli irin yanayin yadda dabbobi na dawa ke rayuwa da yadda tsuntsaye ke rayuwa, ɗan uwa, sai ka ƙara samun imani, sai ka ƙara samun yaƙini. Da Allah ya ce maka ka kalli tsuntsuna, akwai ilimi mai tarin yawa a wurin. Su kansu dabbobi waɗannan naka alaji, ka gafa damusa in ta kamo abu ba fa ta tsaya ƙasa ta ci. Duk girma abin da ta kama sai ta je ina? Sai ta je sama alaji. Za ka ga abin tamkar ya fi ƙarfinta, amma haka za ta kama sai ta je can sama sannan za ta ci abinta. Abin da zai baka mamaki, sai ka ga yadda Musa za ta yi suka cikin ruwa alaji, ta yi tsalle ta dira ta riƙe wuyan kada duk girmansa, a gama wulƙita wulƙitar, a gama juye-juyen, a gama duk abin, ka ga dai ƙarfin kada a cikin ruwa. Amma haka za ka ga ta riƙo wuyan katakam, ta zo ta kama tsandaurin ƙaton abin nan bango, haka ga ta haye. Bayan ta hau kuma sai ta je kan yanci can za ta ci kayanta. Me wannan ƙarfin fa? Allahu shi ne ya hore ma wancan ƙarfi. Tsuntsun da ke irin wannan aiki alaji shi ke da wannan power. Ɗan uwa, da za ka sa kyamara ta ɗaukar maka lokacin da shaho yake tunkaro ɗan tsako, lokacin da ɗauka, da kaga firgici da tashin hankali. Shi yasa dole in ya taho suke rikicewa, dole ne hankali ke tashi alaji. In ka kalli zubinsa da halittarsa alaji, za ka ga ta sha bamban irin yadda ka saba ganin sa ba haka yake ba. Ya canza, ya yi wata shiga-shiga hakan nan, ya rikida. Kai, ka ƙyale Allah da yin sakaji. Duk abin da Allah ya ce maka ka kalle shi, to ka je ka sa ilimi ka kalla. Mu kawai karatun muke, su turawa suke bibiyar karatun. Ka je ka kalli wani tashar National Geography, ka ga abin da ake fitar maka rayuwar halittun cikin ruwa.
Rayuwar tsuntsaye, rayuwar namun da ke cikin dawa, kaga irin yadda suke yi. Wallahi sai ka ƙara ilimi. Da Allah ya ce maka afala yanzuruna ilal ibli kaifa khuliqat, akwai karatu a wajen. Kai ka kalli halittar raƙumi, irin yadda Allah ya shi ɗan gangan, ƙafafun gaba dogaye, na baya kuma ‘yan gajejeru. Da aka yi ƙafafun gaba dogaye aka masa wuya san ɓalele, wanda shi wannan wuyan shi ne zai dace da me da ƙafafuwan, saboda ko yana tsaye zai iya cin abin da ke ƙasa. Idan da an masa wuya irin nasa, to ba zai iya ci abinci daga tsaye ba, ba zai iya ci abinci daga tsaye ba. Aka masa wuyan dogo daga tsaye zai kawo ƙasa ya ci abin da yake so ya ɗaga. Duk abin da kaga Allah ya akwai hikima. Wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahid. Wannan aya cikin wace sura take? Cikin 61 ne? Ina eh, wato ko cikin izu na 61 ne. Shi dai Qur'ani izu 60 gare shi. Ina akwai na 61 to a can zaka samu. Eh, Allah ƙara ganar da mu. Ah, awalam yaro ila at-tayri fawqahum safatin, shin bayi ba sa yin duba zuwa ga tsuntsaye sama da su sun yi tsahu sahu, wa yaqbidna, wani lokaci sai su ga sai kaga sun yinke fukafukin. Allah ce ma yumsikuhunna illa ar-rahman, ba kowa ke riƙe da tsuntsaye a sararin samaniya ba face ar-rahmanu. Ita kuma waccan ayar da ke cikin suratul Nahl ko arma sai ta ce me? Alam yaro ila tsairi musakhkharatin fi jawi samai ma yumsikuhunna illa Allah. Mutane ba sa yin duba. Alam yaro ila tsair, mutane ba sa yin duba ila tsairi zuwa ga jirgin sama, jirgin sama Alaji, jirgin sama. Ya aka ce maka musakhkharatin, suna ababan horewa, ababan horewa fi jawi sama, a sararin samaniya. Ma yumsikuhunna illa Allah, ba mai riƙe da jiragen sama a sararin samaniya face Allah. To me yasa can aka ce jiragen sama, nan kuma aka ce tsuntsaye? Akwai alqarina almani'a min iradati alma'na alhaqiqi. Akwai qarina wacce take za ta kawar da hankalinka ka fahimci ko ta sa ka gane haƙiƙanin ma'anar da ake so a magana kanta. Da aka ce maka alam yaro ila tsairi, sai aka ce musakharatin, ababan horewa. Shi kuma duk abin da aka hore maka shi zaka iya sarrafa shi irin yadda kake so. Yadda kaga babur, mashin, ko da ke da abu ɗaya ne ko? Babur, mota da keke da raƙumi da jaki da doki, duka waɗannan horarru ne. Shi yasa Allah ya ce litastawu ala zuhuri thumma tadhkuru ni'mata rabbikum idha stawaytum alayhi wa taqulu subhanallazi sakhkhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Idan ku hawa abin hawa ko menene, idan kun daidaita, ku tuna ni'imar da Ubangijinku ya ni'imta ku akan ta lokacin da kuka daidaita kan wannan jirgin ko abin hawan. Ku ce subhanallazi sakhkhara lana hadha, tsarki ya tabbata ga buwayen sarkin nan da ya hore mana wannan abin hawan. Sakhkhara lana hadha, ya hore mana. Akwai at-taskhir, shine horewa. Shin tsuntsu an hore maka shi ka hawo ya kai ka inda kake so? Ya kace musakhkharatin, ababan horewa, sai kuma aka ce maka fi jawi sama'i. Me jaw? Shine at-turuq al-jawiyya, hanyoyin da jirgi ke sama ke bi a sama. Shi jirgi yana bin jawu ne, yanayi yake bi. Idan yanayi ma ya gurbata ba zai iya tashi ba. Idan hazo ya hazo jirgi bai iya tashi. Idan ruwa ya ruwa jirgi ba zai iya tashi ba. Kenan jawu yake bi. Aka ce maka musakharatu fi jawi sama'i, a hanyoyin da ke kai kuma a sararin samaniya. Wannan shi ke gwada maka mu'jiza ta alkur'ani, yi magana kan abin da bai ma kai ga zuwa ba. Da ya maka magana kan ababen hawa, ya ce wal khaila wal bigala wal hamira, sai ya ce me? Litarkabu hawa zina. Ya ce me? Wa ya khluqu ma la ta'lamun.
Wal khayla, dawaki, wal bigala, alfadarai, wal hamira, da jakuna, litarkabuha, Allah ya halitta maku su ne don ku hawa, zinatan, ku yi kawa. Kai, wa ya khluqu ma la ta'lamuna, Allah shi ke halitta abin da ma ba ku sani ba. Ga jirgin ruwa, ga jirgin sama, ga jirgin ƙasa, ga mota, ga keke, ga babur, ga ababen nau'ukan ababen hawa, Allah kaɗai sa adadinsu. Adadin jirgi na ƙarƙashin ƙasa alaji, can ƙarƙashin ƙasa inda aka ci gaba alaji, ƙasa za ka yi can ƙarƙashin ƙasa, muna nan muna rayuwa, wasu na can ƙarƙashin ƙasa suna ta rayuwa, kuma mutane ne ba aljanu ba alaji, suna kai komo su je su dawo. Wannan dukka na daga hikima ta Allah. Kenan waccan sai ta gwada maka wata halitta ce Allah zai yi, ga tana abin horewa, yau gashi muna hawa ya kai mu inda muke so, a kuma awoyin da muka tsara. Za a ga maka to yanzu za mu daga, ko kafin ma daga za a ga maka to wannan jirgin zai daga adadin mita dubu kaza sararin samaniya. Muna sa ran insha Allah ta'ala daga nan zuwa kaza za mu sauka cikin awa kaza da minti kaza, kuma insha Allah ta'ala kamar ɗagogonka kana zuwa za ka ga daidai haka za a jira. Shin akwai taskhir a wajen ko babu? Walai tabbacin da ke akwai a tafiyar jirgin sama ta fi garanti fiye da tabbacin da ke akwai akan tafiyar mota a ƙasa. Kuna iya kun tafi ku iske wata mota ta abin nan ta gita ta tara hanyar ku tsaya ku tsayo minti 30. To wancan ayar tana maka maganar ni'imomi da Allah subhanahu wata'ala ya maka. Nan kuma Allah na so ya gwada maka haƙiƙanin tsuntsun ya ka maka abin, ya ce awalam yarawi la dauri, sai ya ce fawqahum, sama da su. Shi kuma jirgin sama in ya tashi baka ma isa ma ka daga ma kai ka gashi aka ce sama da kai ba, ya aka ce kuma safatin, irin dai sifar tsuntsun, wa ya kabirna irin aikin da suke yi, ya tabbatar maka cewa tsuntsun ake magana. Ma yumsikuhunna illa ar-rahmanu innahu bi kulli shay'in basir. Haqiqa shi Allah bisa ga dukkan kuma yana ganin komai. Amman hadha alladhi huwa jundul lakum, wai wane ne wannan wanda ya isa ya zama garkuwa ko rindina da zai ba ku kariya, yansuru kuma wanda zai taimaka muku min dunir rahmani, idan ar-rahmanu ya riƙe kariyarsa da taimakonsa, waye sai ya taimaka muku? Inil kafiruna illa fi gururin. Allah ce kai kafirai fa ba su kasance ba face suna cikin rudi da rudu. Allah ya ce amman hadha allazi yarzuqukum, shin wai wane ne wanda ya sai azurta ku da ruwan sama, in amsaka rizqahu, idan Allah ya riƙe arzikinsa? Bal Allah ce babu, lajju lujjiyin lalajju, ka gane ai, ballajju fi utubin wani nufur. Allah ce a'a, sun dai yi ku, sun yi zurfi ne, baharin lujjiyin, teku wanda yake mai tsayin zurfi, lajju sun kutsa ne fi utuwin, cikin tsaurin kai, wa nufurin, da kuma guje ma dokar Allah. Ba sa so su yi aiki da dokar Allah. Ana ce da su Allah suna cewa wane, a gaya masa Allah ce to ya malam wane ya ce. To shi in ana maganar Allah wane ne malam wane tukuna? Yau mutane sun sake tsari, sun zo suna ta hauragiya, ana ta bankaura, ana ta shirme da shirin kituma. Tsarkin ma da ake ta faɗa kan shi, tsarkin ma mutane yanzu ba ta akwai musu tsarki ake ba. Allah ya sauwaka. Allah rahama, tambaya ta gaba, afa man yamshi mukibban.
أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدي أمن يمشي سويا على صراط مستقيم؟
Na'am.
قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون.
Haka.
قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون.
Na'am.
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين.
Ba su Amsa.
قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين.
Allah ya cika lada. Afa man yamshi mukibban ala wajhihi, yanzu wanda ke rarrafe, ahada amman yamshi sauyan, shi yafi sauri da tafiya kan daidai da dacewa da hanya, ko ku wanda ke tafiya kan kafafunsa guda biyu? Wannan fa na takaita maka ne fa. Abinda Allah ke magana, afa man yamshi mukibban ala wajhihi, yanzu wanda ke tafiya ta fuska a kife, ahada, shi yafi dacewa da tafiya, yafi kyawu tafiya, yafi hawa daidai kan tafarkin, amman yamshi sawiyan, ko ku wanda yake tafiya tafiya madaidaici, ala siratin mustaqim, akan tafarki madaidaici. Ma'ana wanda ke kan musulunci da wanda ke kan kafirci suna zama daidai? Wallahi ba sa taba zama daidai. To kun ki ko kun so, Allah dai shi ke shiryatar da wanda yake so, ya kuma shiryatar da wanda yake so. Allah ka ƙara tabbatar da mu akan shari'a. Qul huwal ladhi ansha'akum, ce ne da su Allah fa shine wanda ya kage ku, ya faru halittar ku. Wa ja'ala lakumus sam'a, Allah shine wanda ya kaga maku ji, wal absara, ga gannai, wal af'idata, ga tunani, zuciya kenan. Qalilan ma tashkurun, sai dai ɗan kaɗan ne ƙwarai kuke ma Allah godiya kan ni'imar da ya maku. Qul huwa allazi zara'akum fil ard, kaga masu Allah fa shine wanda ya shuka ku a cikin ƙasa, kuma daren dadewa, wa ilaihi tuhsharuna, zuwa ga Allah za a mayar da ku. Wa yaquluna mata hadha alwa'du, kaji suna cewa a wai yaushe ne wannan wa'adin da kuke mana na tashi bayan mutuwa, in kuntum sadiqina, idan da gaskiya cikin da'awar ku ya ku manzanni. Qul, Allah ce ne da su, innamal ilmu indallah, abun sani kawai ilimin sanin yaushe ne za a tashi na wajen Allah, Allah kaɗai ya sani. Wa inna ma ana nadhirun mubin, abun sani kawai ni din mai gargaɗi ne a bayyane, ko ku yadda ko kar ku yadda, wannan ruwanku. Me ya faru ala rahama? Falamma ra'auhu.
فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا.
Na'am.
وقيل هذا الذي كنتم به تدعون.
Na'am.
قل رأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم.
Na'am.
قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا.
Kuma
فستعلمون من هو في ضلال مبين. قل رأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين.
Allah cika lada. Sai Allahu rabbul alamin ko Allah ta ce falamma ra'auhu, amma ba cikin aya take ba, ne ba ta cikin surar. Falamma ra'auhu, lokacin da suka ga abin da ake masu wa'adin, zulfatan, kusa kusa da su. Allah ce a wannan lokacin sui'at, yadda arma ya karanta, ba suwi'at ba, a sui sui, ba kuma si ba. In dai warshu kake mai suna warshu, to ba suwi sweet campo kenan kake magana, a ba ita ba. Sui, sui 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 at, haka arma ya karanta. Kai ma ka je ka yi ta practice, ka yi ta nanatawa, ka yi ta maimaitawa, ka yi ta ƙara zagayawa har Allah ya sa ka iya. Sui ba suwi, ka san galibi suwi ake cewa, suwi at ba suwi at ba, ba suwi at ba ne, sui. Daga rufa za ka fara ka koma ƙasa. Sui sui at wujuhul ladina kafaru. Allah ce nan take sai aka bakanta ran fusakun waɗanda suka kafurta. Wa qila hadha alladhi kuntum bihi tad'un, aka ce da su ai wannan shine abin da kuke kira a zo muku da shi, shine ya zo. Qul, ce ne da su, ara'aytum, ku bani labari, in ahlakani Allahu, Idan Allah ya karni, ba ni kaɗai ba, wa man ma'iya, da duk wanda ke tare da ni, au rahimana, ko Allah ya ji kanmu, kuma jin kan shine tare da mu, shefu kusaci da mu, Allah ka ji kanmu. Allah ce to idan jin kan ya tabbata, faman yujirul kafirina min azabin alim, wai wane ne zai iya baiwa kafirai mafaka da kariya? Wa zai tsayartar da su daga azaba mai raɗaɗin da ke jiran su? Kul, ce ne da su, huwar rahmanu, mai iya tseratar da bayi shine ar-rahmanu. To su kuma ba su yi imani da shi ba, ta zai tseratar da su? Ba zai yiwu ba. Mu kam dai amanna bihi, mun yi imani da shi, wa alaihi tawakkalna, kuma ga Allah kaɗai muka dogara. Allah, mun dogara gare ka. Fasatalamuna man huwa fi dalalin mubin. Allah ce da sannu za ku gane wane ne yake cikin bata a bayyane. Qul ara'aytum, ce ne da su ku bani labari, in asbaha ma'ukum ghauran, idan aka wayi gari ruwanku ya kafe duka, ghauran ya kafe, faman ya'tikum bima'in ma'in, wane ne sai ya zo maku da ruwan da ke bubbugowa wanda ido zai iya gani? Babu. Wallahi idan Allah ya tafiyar da riyoji, ya tafiyar da ƙoramu, ya tafiyar da tafkuna, babu ɗan da ya isa ya kawo maka ruwa, babu shi. Allah, muna godiya da kake bamu. Allah, ka ƙara mana afuwa kan laifukan da muke yi, inda muke daidai Allah ka ƙara tabbatar da mu. Sura ta ƙare kuma lokaci ya cin mana. Sadaqallahu alazim. Abin da muka karanta ya zan daidai, Allah ka ba mu lada. Kuri da muka saboda ƙarancin sani, Allah ta'ala ka mana afuwa. Marasa lafiya mu gida ko asibiti, Allah ba su lafiya. Masu lafiya, Allah ka azurta mu da bauta maka yadda kake buƙata. Iyayen da suka mana sula zuwa wannan duniya, waɗanda suka rasu, Allah ka ji kansu. Masu rayuwa da mu da muke tare da su, Allah ka mana arzikin cika da imani. Yan kasuwar mu marasa jari, Allah ka ba su jari. Masu jaran hannu ƙarami ne ko babba, Allah ka ba su ciniki mai albarka. Ma'aikatan gwamnati, Allah ya kawo musu ci gaba. Mu ɗalibai da muke basu hanyar neman ilimi, Allah ka ba mu ilimi mai amfani a gare mu duniya da lahira. Waɗanda ba su da gidajen kansu, Allah ka ba su. Wanda suke da shi, Allah ƙara masu. Masu ƙarancin sutura, Allah ka wadata su da ita. Wanda suke da ita, Allah ƙara masu. In kasuwa da suke zuwa cikin shago na haya, Allah ka hore musu nasu. Wanda suke zuwa cikin nasu, Allah ƙara masu. Ƴan uwa da ake bin su bashi, Allah ka hore musu abin da za su biya. Waɗanda suke bi, Allah ta'ala ka sa a biya su. Dukkaninmu kowa da hanyar neman sa ta alkhairi, Allah ka masa kyakkyawan buɗe. Mu karanta salatu annabi tare da istighfari, mu haɗu a fati. Abin da muka roƙa, Allah ta'ala ya karɓa mana.